Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Sabon rikici na shirin kacamewa tsakanin G-Fresh da tsohuwar matarsa Sadiya Haruna. Wata sabuwar rigima na shirin ballewa tsakanin Garba Ibrahim G-Fresh da tsohuwar matarsa Sayyida Sadiya Haruna, biyo bayan wani bidiyo na korafi da G-Fresh din ya saki akan cewa Sadiyan tana yi masa bita da kulli, tana kore masa 'yan mata, duk da tana da aurenta, tunda ta yi aure ta bashi shi ma yi nasa auren mana.
Wai ni wai ita matan nan gani take duk makarkashiyar da take yi ba mu sani ba ne ba? Ni fa ba na son, ni fa na riga na wuce abu, na fita harkar sa, ba ruwana da shi. Amma dan me duk wacce kika ga zan yi soyayya da ita sai kin bi dare, kin bi rana, kin gaya ma wani abu? In ma ita din bata saurare ki ba, sai kin bi wani, kin bi wata dan a gaya mata wani abu, a ce wani abu. Ke dai ba ki da aiki. Ke kin yi aure ko? Ke kin yi aure? In ma dai wani irin aure kike yi, ni babu ruwana, babu ruwana da ke. Ki daina shiga harkata, ba na son magana da ke, ba na son wani haɗa wani abu da ke. Amma duk inda kike ganni da wata, ke ba kin yi aure ba? So ki banni da ƴan mata na mana. Duk wacce zan yi soyayya da ita sai kin bi ta ƙarƙashin ƙasa, kin bi ki ɓata ni. Me na miki ne? Me na tare miki? Ke kin yi aure, ni ban yi aure ba, ki banda ni ma na aure na mana. Ko ba haka ba? Ba ruwana da irin auren da kike, ba ruwana da irin rayuwar da kike living. Kawai ni I'm focusing on gaba nake dubawa. Gaba nake dubawa. So ke na ga baki da aiki, gani kike kaman ban sani ba, ko kaman ban san me kike yi ba ta ƙarƙashin ƙasa. Ko me kike, na rantse da Allah, na rantse da Allah sai an gaya mani. Kowa kika je kika ce wa waye, haka wace ce, haka wace ce na bidiyo da ita kwanaki kika je kika sa mata wannan ɗin zuƙa, wai he wai waye waye ta ce iyayenta ne suka ce a cire bidiyon waye waye waye. Ko ma dai menene, yanzu jiya, yanzu an ga mun fara soyayya ni da daughter ta, wacce take daughter ta kuma abokiyata, yanzu kuma muka zo muka fall in a relationship, kuma muka zo aure ma zami. To yanzu kin je kin kama neman number da kin kirawo ta jiya. Ai ni na sa ta yi blocking ɗinki. Ta yi blocking ɗinki immediately. Kina cewa ke ce, he he he, Saudiya, ta yi blocking ɗinki. Ki fita harkar mu mana. Ki fita harkar mu mana. Ke gani kike yi to get sense. Irin in kina forming wani abu from the underground, nobody can be able to realize what you plan. It's crazy. Ko me kike, wallahi na akan hannu, hannu na tsakiya hannu na wannan hannun, wallahi a gurin kike. So da Allah kowa ya minding business ɗin shi. Kada ki fita harkan aure na da nake nema ko duk wacce nake soyayya da ita. Abin nema yayi yawa. Da ban so ne magana ba, amma duk yawanci inda zan yi soyayya sai irin wannan abin ya biyo baya. Dan Allah ki rabu da ni, ki fita daga rayuwata, ki je ki minding din. In ba kya kishi, kishi ne ma yake damun ki, kishi yana damun ki. In ba haka ba, ki je ki focusing akan wancan din mana. Me faru? Ba kin yi aure ba? Ki bar ni mana. Ni ma na aure wacce raina yake so. Me faru?
Jin wannan jawabi na G-Fresh din ya harzuka Sadiya Haruna, inda ta je harami ta kalli ɗakin Ka'aba ta yi addu'a, ta yi addu'a da tsinuwa ga Garban, a cewa ta yi mata sharri da ƙage don ya ɓata mata aure da shi da karuwai da 'yan daudinsa, inda ta yi addu'a duk wanda ke da haƙƙin wani tsakaninta ita da shi, Allah ya bi masa.
Ya Allah, kana ji kana gani yanda karuwai da 'yan daudu sun nace da cewa sai sun kashe min aure na. Ya Allah, ina rokanka don darajar sunayenka kyawawa, kada ka ba su ikon cin nasara a kaina. Ya Allah, kana kallon sharri da kagen da suke min. Ya Allah, yau na tashi cikin sharrin wani bawanka mai suna Garba Ibrahim, wanda aka fi sanin shi da G-Fresh Al'amin. Ya Allah, ya yi min ƙage, ya yi min sharri, ya ce da aure na ina bibiyar rayuwarsa. Ya Allah, ka fi kowa sanin wannan maganan ƙarya ce. Ya Allah, ya yi min sharri da cewa ina bibiyar rayuwarsa, na hana shi yin aure, da aure na amma ina binsa kuma ina kishi a kansa. Ya Allah, ina rokanka, idan har wannan maganan da ya faɗa a kaina gaskiya ne, ya Allah, ka nuna example a kaina akan mutane. Ya Allah, ina rokanka ka wulakanta ni a gaban makiyana. Ya Allah, idan wannan maganan da kuma ya faɗa ba gaskiya ba ce a kaina, shi karan kansa da zuciyarsa ya san sharri yake mun. Ya Allah, ka bi min hakkina akan Garba Ibrahim, wanda aka fi sanin shi da G-Fresh Al'amin. Ya Allah, ka bi min hakkina. Ya Allah, kada ka ba su ikon tarwatsa min aurena. Wallahi G-Fresh, ka yi asara, Allah ya tsine maka albarka.
Allah ya tsine maka albarka. Zan sake maimaita sun uku. Allah ya tsine maka albarka da duk wani ɗan adam da yake bibiyan ka. Sai kuna so ku kashe min aure, da kai da waɗanda kuke so ku kashe min aure, Allah ya tsine muku albarka iya gwargwado. Ya Allah, addu'ata ta ƙarshe shine ka bani zaman lafiya da ni da mijina Baba Gana Audu Garema.
Tun bayan dai da Sayyida Sadiya Haruna ta yi aure da wasu 'yan kwanaki, aka fara riɗe raɗin cewa mijin nata da take kira da Best Choice ya gudu ya barta sakamakon rigima da ta kace mai a danginsa, ba zai zubar masa da mutunci ba, irin abubuwan da suka fara yi da matar tasa a social media, wanda Dadi Lola ne ya fara kawo labarin cikin salon duka ba kama suna.
Update, update, update. Ku bincika ku gani a cikin sabbin auren da aka yi cikin kwanan da ba su daɗe ba, za ga mata ta kwanta a mijinta masu rungume miji, wanda ana maganan abinci, girke-girke, sai an nuna mana mun gani bedroom ɗinsu, mun san kalan inda yake, ko ina mun san ya ake ciki, duk abin da ake muna sani. An rabu da ita, mijin da ya gudu. Duk wanda ya gane wace ce, mu haɗe a comment section. Miji dai family sun ce ba su yarda da irin wannan auren, ba su lamunta ba, bare ka musu abin kunya a cikin zuriya ba, saboda su ba su da abin kunya a zuriyarsu. Yayi 1 2 1 2 piu ya tsere, babu shi babu labarin sharin ana kan neman shi. In kun gane wace ce, mu haɗe a comment section. Sai kuma ku je ku duba ku ga wacce ce yanzu an daina rungume rungume, kwana 2 ba a ganin su da mai gidan. Eh, in kuma an ce ƙarya ne, to yanzu a yau ai bidiyo da mai gida mu gani. Eh, in an ce ƙarya muka yi.
Baya ga Dadi Lola, har shi G-Fresh ɗin da ɗaya daga 'yan matan nasa, Billy, sun yi bidiyo kan wannan batu, inda wani ya musu tsokaci a comment section, wanda kuma tun daga lokacin ake ta tsegumi kan batun.
Ba shi ne ba?
Kai, babe, zo ka ga wani comment. Allah min best choice fa ya ni fa ni ma na fa ji labarin wai he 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 ruwa ta ambaliyar ruwa ya tafi da shi.
Menene best choice?
Zo ka gani mana. A ji an ce fa ya gudu fa ya ni fa kaffa ta dawo fa.
Wai menene?
Kaffa a dawo fa wallahi zan yi rashin mutunci.
Wai dan Allah ni wallahi ni ban san menene ba.
Saboda na san wallahi tallahi za a iya dawo ba ta taɓa haƙura ba, ni na sani. To shi ka duba ka gani mana.
Wai menene best choice?
Don wallahi aka dawo ni sai na yi rashin mutunci wallahi.
Wai ni a waya ki ne kika fito da comment nan ko wayata?
A wayar ka ne mana. Dama ai tuntun nake ji an ce ruwa ya gudu da shi. Wai wai ambaliyar ruwa ya tafi da shi wallahi.
Allah baby, ni irin wannan maganganun irin wannan mutanen ni ki daina mata so min da maganar su.
A to ba gashi ai ni ba ni na faɗa ba, gashi nan a comment aka faɗa ai.
Baby, I love you.
Mutane da dama tuni dama sun yi hasashen faruwa hakan a wannan aure, duba da yadda Sadiya Haruna aurenta ya kaya da G-Fresh, ana ganin asiri ya rufe an samu wanda ya ƙara aurenta ba da jimawa ba. Maimakon su kawar da auren daga idanun duniya, sai ya zama da duk wani abu da yake faruwa tsakaninta da Best Choice ɗin nata yana media, wanda kuma rashin ganinsa tare da ita ya saka aka fara riɗe raɗin ya gudu ne.
Yanzu sai na faɗa jaga-jaga, gashi sanki yayi min laga-laga, ya hana ni ma nai saka-saka, maza su ni yar beauty faka-faka. Ta waɗar ɗabas mai ido, ta wa yar kalan nan bau, ta wakin shigo.
Hello viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yacce kuka sani, ni ce taku Halimatu Sadiya, wacce aka fi sani da Sayyada Sadiya Haruna, uwar gida a gidan Best Choice. Ga iPhone 16 Pro Max ɗinmu ya zo irin, oh my God, my husband, I love you, I will forever love you, irin chop kiss. Idan kuka gani na daina son wannan ɗan shilan, Wannan ɗan shilan, idan kuka ga na daina son sa, to wallahi sai dai in na mutu, saboda a maza ma, a mazajen duniya kamata a ba wa Best Choice jarumin namiji. Yeah, he deserve. So thank you so much, my husband. Ubangiji Allah ya ci gaba da buɗe maka hanyar samuwa gabas da yamma, kudu da arewa ta hanyar alkhairi. Alfarman so da ƙaunan da muke wa shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. iPhone 16 ɗinmu ya dawo, ya dawo kuma har da agogo. A'a, zan canza wannan agogo na na gado, ya daɗe a hannuna. Sannan aka kawo da screen guard da kuma pouch ɗinsa ba, if I'm not mistaken, yes. Thank you, thank you, thank you. Ubangiji Allah ya ƙara dankon soyayya tsakanina da kai mijina. No matter what, no matter what, I will not stop loving this man. I will not. Oh my God. Ga iPhone 16 ɗina kamar yadda kuke gani na buɗe shi. I was so happy. I don't know. I have to be happy. I have to be happy seriously. So wanda ba su da shi, Ubangiji Allah ya hore muku. Sannan Allah ya ba ku miji irin mijina. Best Choice, I love you.
Mm.
Ladingo, ban gane ba, mun zo supermarket kan da ni da mijina ya kamata mu tsaya a guri ɗaya muna deciding me za mu ɗauka koke. Kai ma sai ka biye mata.
To me a ciki? Ina laifi 'yar aiki ta?
A akwai. Ni na kira ki?
Masa a gurin. Kai kuma PA, PA, ku tsaya a matsayinku da kai da Ladingo.
PA. Na mata close marking da Allah ta daina zuwa kusa da ni.
Ba zancen dariya ba, bana so.
Ta ga matata tana fushi, bana son irin abin da zai bata mata.
To shi kenan.
Kai ma ai da naka. Ba kai ka bari ta zo kusa da kai ba?
Ni tafiya na ma zan yi.
A kake tafi.
Daga nan Nijar ne.
Ya haƙuri, kake tafi.
Abin ya ishe.
Ya haƙuri.
To shi kenan, na haƙuri.
Haƙuri kake ba ta son ta kake?
So na yake to.
Ah, ba ta daga kai baby. Ah, ku je to. A cin da shi kike so.
Best Choice zai gudu. Best Choice ya ba mu ji motsin Best Choice ba. Best Choice ba ya san waye Sadiya, ya san halin Sadiya, ya san ta ciki da waje kafin nan ya aure ta. Idan ma kana tunanin Best Choice zai bar Sadiya, kayi hauka, kayi wawanci. Kuna ganin bata kai ya so ta ba ne ya aure ta ko me? Ko kuna ganin a'a bata cika ba ne, a'a bata kai iya macen da shi Best Choice. Wai me yasa mutane kuna yin haka? Kun ce ta je ta yi aure, Allah ya rufa mata asiri ya bata ta yi aure, amma still kuna mata bakin ciki, kuna ce zai gudu ya gudu. Wai mutane ku ba a iya muku ne? Me yasa ba za ku musu fatan alheri, Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya, ya ba ta zuriya na gari ma ba? Kai wallahi mutane akwai matsala, na rantse da Allah. To Best Choice yana nan daren kuma ba su da ranar rabuwan. Allah ya da soyayyan sai dai ya ƙara hawowa ba ya dawo ƙasa.
Dan ɗakin Sadiya Haruna Hassan Makeup daga ƙasar Nijar shi ma ya yi kira ga G-Fresh ɗin da ya fita hanyar Sadiya Haruna, inda ya ƙara da cewa da a ce a Nijar ne ta kai ƙararsa da ba zai ƙara garajen shiga harkar ta ba.
Ya Allah, kana ji kana gani yanda karuwai da 'yan daudu sun nace da cewa sai sun kashe min aure na. Ya Allah, ina rokanka don darajar sunayenka kyawawa, kada ka ba su ikon cin nasara a kaina. Ya Allah, kana kallon sharri da kagen da suke min. Ya Allah, yau na tashi cikin sharrin wani bawanka mai suna Garba Ibrahim, wanda aka fi sanin shi da G Fresh Al'amin. Ya Allah, ya yi min kage.
Ke Allah wani ranki hoton cewa zaki duk wanda ya ƙara miki sheri, tunda ba harka mutum ke shiga ba, kuma Allah Ubangiji ya gama mutum da masifa, Allah gama mutum da bala'i. Allah ni inda ni ne kai wayyo Allah yi ba ta kasance ma dan bana raba ni a rinka zagi na kullum in ƙyale ni ma da ku gani ina zagin wancan akan kuɗi shi sa nake zagin ta. Ni ban gidan kin yi su komi, kin yi su kyau, kin yi su doka, kin yi su komi da komi, kawai shi kenan. Ka ni ban ne ra'ayi na mun wayo, wallahi wallahi ban ne ra'ayi na mun har an rinka zuba da hawaye akan tsinannu. Ka ki bai yiwa ban na sai da ku bar kira na ni kwastoma suna kira na.